Ta wani. Idan wani ya ce baya son ka, karka damu, shi wani kai yake so. Faɗa ka ƙara, soyayya ai ba abin da ba ta sawa. Ta sa mutum mai tarbiyya da nutsuwa ya yi ruɗewa. Zuciyar ɗan soyayya tana buƙatar kulawa. In ka so aka ƙi ka zo, ciyar ka tabbas za ka ji zafi-zafi. In aka ce ba a san ka, kai haƙuri ka yi jurewa. Mai haƙuri dukkan aikin sa an faɗa bai rushewa. Rabo na kwaɗo ko ya hau sama za ya yi saukowa. Kai ma Allah zai ba ka wanda ke son ka ku ji daɗi daɗi. Wata duk munin ka a duniya ita ka gama burge ta. Wata duk kyawun ta nahiya ji kake ba ka santa. To shi so na gaskiya bai diba kuɗi ko sarauta. Ya ƙi sarki ya bi almajiri, so bai san takun faɗi-faɗi. Ka tausaya wa masoyinka na gaske, kar da ka mai ƙeta. Ka ƙara saita kalamanka, kun kun faɗa sai ku sasanta. Maza da mata yin mun lura, so shi muka wa bauta. Wanda baya soyayya bai more daɗin wannan duniya ba. Zuwa ajali bai da haƙuriya, da na su bai da magani, kamar maciji yake kyalkyaliya, daga nesa tabbas da kyan gani. Idan ka fara shi ka bani, yana saka ciwon hawan jini, bai bar mutum ba bare aljani, so shigar shi sauƙi, fita ka ji zafi zafi. Kalmar suna da kwarjiniya, yana da asali tintini, so shi ke ruɗa yaro kankaniya, a zuciyar shi ya mai sansani. Gashi makaho baya gani, da lafiyar ka zai saka tagumi. Allah ka haɗa mu da masu san mu duniya don mu ji daɗi daɗi.